Kusan kilomita 400,000 ne sojojin Nijar suka shafe a wani mataki na nuna ƙauna ga abokiyarta a ƙungiyar AES, ma'ana ƙasar Mali, yayin da ake ƙoƙarin kai tallafi ga ƙasar da take fama da matsanancin ƙarancin man fetur a Afirka. Jerin gwanon motoci ne cike da man fetur har guda 82 ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta aikewa maƙwabciyarta ƙasar Mali sakamakon har-haren 'yan ta'adda da ya dabaibaye ƙasar ya kuma hana zirga-zirgar man feturi daga nan zuwa can a ƙasar, ciki kuwa har da hanyar zuwa babban birnin ƙasar, wato Bamako. Da isarsu, ministan albarkatun kasuwanci da masana'antu na ƙasar Mali, Musa Alassane Diallo, ya tarbi ayarin motocin cikin girmamawa. A baya-bayan nan dai wasu sassan ƙasar Mali sun sha fama da ƙarancin man fetur sakamakon barazana ta tsaro da yadda 'yan ta'adda ke hana su rawar gaban hantsi, suna ƙona motocin ko kuwa dai ma su ƙwace su. Wannan matsala dai ta haifar da babban tsaiko ga ci gaban ilimi a ƙasar, inda aka rufe makarantun boko na tsawon makonni kafin daga bisani gwamnati ta ɗauki gaɓarin buɗe su. To ta yaya ne kuke ganin wannan tallafi da Jamhuriyar ta Nijar ta aikewa takwararta ta Mali zai taimaka wajen warware matsalar da ƙasar ta tsinci kanta ciki? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.